Kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira, da ku san me addinin ku ya tsara, da ku san me addinin ku ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Masu sauraron mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, kada a manta muna nan a cikin darussanmu waɗanda muke gabatarwa, waɗanda suke yin bayani akan hukunce-hukuncen mata a cikin azumin watan Ramadan. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan hukunce-hukuncen da suka shafi ɗibar jini, ma'ana shin ya halatta mace ta ba da jininta a ɗiba a watan Ramadan ko kuma bai halatta ba, inda muka yi bayani cewa ɗibar jini a bawa wani yana iya karya azumi kamar yadda yin ƙaho yake karya azumi. Yau kuma za mu ci gaba da wasu masail ɗin waɗanda suke da alaƙa da mata a Ramadan. Matsalar da za mu fara da ita shine hukuncin fitar da maziyi. Mana za ka samu yanzu da yawa mata da maza sukan cakuɗu a makarantu, ko kuma wani lokacin mutum da matarsa wani lokacin sukan zauna su yi hira, sai ka ga maziyi ya fita ta hanyar wannan hirar da kuma jin daɗin da za a yi da juna. Menene hukuncin wannan? Malamai sun yi saɓani a kan maziyi, shin yana karya azumi ko kuma baya karyawa? Amma dai abin da ya fi zama daidai shine maziyi baya karya azumi, saboda ba a samu wani hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa maziyi yana karya azumi ba. Sai dai kasancewar maziyi baya karya azumi, wannan kuma baya sawa mutane su dinga yin sakaci ta yadda za su rinƙa kallon junansu ko kuma yin abubuwan da ba su dace ba na sha'awa har ta yadda maziyi zai fita. Daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da mata a azumi shine matar ta jinkirta azumi ba ta rama shi ba har wani Ramadan ɗin ya zagayo. Mun yi bayani a farkon darasinmu cewa in dai ta yi sakaci ba rashin lafiya ta yi ba, to za ta ciyar sannan ta rama. Za ta ciyar sannan kuma ta rama. Mana yanzu matar da ta bar azumin bara ba ta rama ba har wani Ramadan ɗin ya zo, to in ta zo bayan ta gama wannan Ramadan ɗin, in ta zo za ta yi ramuwa. To abin da ya fi dacewa ya wajaba a wajen wasu malaman shine ta ciyar kuma ta yi azumi. Tayyib, matar da ta shekara 10 fa, mana ta haura shekara ɗaya, tana da azumin da ya kai shekara 10 ba ta rama ba. Shin za mu ce duk shekara ɗaya idan ta ƙara sai ta ciyar da sai ta ƙara wani, sai an ninka mata ciyar da miskinan, ko kuma ya abin yake? A'a, abin da malamai suka faɗa shine ko shekara nawa ta yi, to wannan ciyar da miskinan ba za a ninninka mata ba, za ta ciyar da iya miskini a ɗaya ne kawai, ma'ana kowace rana za ta ciyar mata da miskini ɗaya. Kuma wajen siyar da miskinan nan, kamar yadda malamai suka faɗa, shine za a iya ba su abinci. Ma'ana akwai malaman da suka ce sa'i ɗaya za a ba su na abinci wanda yake ba dafaffe ba. Akwai waɗanda suka tafi akan cewa za a iya ba su a dafaffen abinci, ma'ana a kira su a ba su dafaffen abinci a sau ɗaya a matsayin wannan azumin wannan ranar, saboda abin da aka rawaito daga Anas, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya tsufa ya taɓa ya sha azumi, ya kira miskinai guda 30, sai ya ciyar da su, ya ba su abinci, ya musu abincin rana suka ci. Mana yanzu za ki iya yin abincin rana kawai ki ba wa miskini, shi kenan a matsayin wannan sa'i ɗayan da za ki ciyar. Sannan za ki iya yin abincin dare ki ba wa miskini a matsayin kowace rana ɗaya da kika Da kika sha azumi. Akwai matsala wacce take babba wacce ana yawan tattauna ta, shine menene hukuncin matar da ake binta azumin watan Ramadan bata biya ba, sai sittu Shawwal ya zo ta ji tana son ta yi, shin ya halatta ta yi wannan azumin guda shida na Shawwal ko kuma bai halatta ba? Wannan matsalar ana yawan tattauna ta. Menene hukuncin matar da ake binta azumin watan Ramadan, shin ya halatta a gare ta ta yi sittu Shawwal ko kuma bai halatta a gare ta ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahar. Duk mutumin da ya yi azumin watan Ramadan sannan ya yi azumi shida na Shawwal, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladan wanda ya yi azumin shekara guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma atba'ahu sittun min Shawwal, sannan ya biyar da azumin Shawwal guda shida. Kaga wannan yake nuna cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadan yana nuna cewa wanda ya yi azumin watan Ramadan cikakke. Saboda al'asulu fil kalamil haƙiƙa, asali a zance shine a ɗauke shi a kan haƙiƙarsa. Don haka duk mutumin da bai yi azumin watan Ramadan cikakke ba, to ba za a kira shi ya yi azumin watan Ramadan ba. Wannan shine asali. Idan kuma ana so a kira shi, to dole sai an samu wata ƙarina. Don haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata ƙarina da za mu iya gane cewa wanda bai yi cikakke ba ma ya shiga. Don haka kaga duk matar da ta ci abinci a Ramadan saboda hailarta ko jinin nufasinta ko wani abu, to kaga ba ta yi Ramadan cikakke ba. Saboda haka abin da ya fi dacewa da ita shine ta fara rama azumin watan Ramadan ɗin da ake binta, sannan daga baya in akwai ragowar lokaci sai ta yi Shawwal. Mana sai ta yi waɗannan sittu Shawwal ɗin, waɗannan azumin guda shida waɗanda ake yi a Shawwal. Ɗayib, waɗanda suka ce za ta iya yin sittu Shawwal ko da ba su, ko da waɗanda suka ce za ta iya yin sittu Shawwal ko da ba ta kammala Ramadan ba, sun kafa hujja da cewa Nana Aisha tana cewa wasu lokutan nakan ba azumin watan Ramadan ban rama shi ba har Sha'aban ya zo, ba don wani abu illa saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana saboda ta kare sha'awa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsoron zai iya yiwa ta ɗau azumi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar ta. Sai suka ce a girman Nana Aisha da kuma darajarta da neman ladanta ba zai taɓa yiwuwa a ce kamar Nana Aisha a ce ba ta yin sittu Shawwal ba. Sai suka ce saboda haka wannan yana nuna halaccin mutumin da yake da Ramadan, yake da ramuwar Ramadan, ya yi sittu Shawwal. To amsar da malamai suka bayar akan wannan shine, na farko dai yin azumin watan Ramadan wajibi ne kuma farilla ne, don haka bai halatta mutum ya bar farilla ya yi sunna ba. Na biyu shine shi maganar Nana Aisha babu nasi a ciki, ma'ana maganarta tana ɗaukar cewa ƙila tana yi ƙila ba ta yi. To kuma daga cikin ƙawa'id ɗin da malaman usul suke da shi shine kullu dalilin tatarraqa ilaihi al-ihtimal batala bihi al-istidlal. Duk wani dalili da ya zama cewa yana ɗaukar ma'anoni daban-daban, to wannan dalilin ba za a iya kafa hujja da shi ba. Da haka Nana Aisha zai iya yiwa tana yi, zai iya yiwa ba ta yi. Kaga tunda akwai kokwanto babu tabbas, to bai kamata mu gina hukunci akan cewa Nana Aisha tana yin wannan azumin ba. Sannan abu na uku wanda yana da matuƙar mahimmanci mutane su fahimta shine Nana Aisha ta ce fa tana barin azumin watan Ramadan ba ta rama shi ba har Sha'aban ya zo saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yake nuna cewa ta bar azumin sunna wanda yake na nafila wanda bai wajaba a kanta ba shine yafi dacewa fiye da ta bar azumin da yake Na Ramadan. Saboda haka tunda take barin azumin watan Ramadan, to shi ma na nafilan akwai alamun cewa tana barin su ba don komai ba illa don ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Sannan idan muka kaddara duka waɗannan abubuwan guda uku da muka faɗa a baya ba su tabbata ba, ma'ana Nana Aisha ta aikata haka, to aikin Nana Aisha tunda sahabiya ce ba hujja ba ne kasancewa ya saba wa zahirin nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk lokacin da aikin sahabi ya saba wa zahirin nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi aiki da wannan aikin nasa ba, ba za a yi aiki da wannan maganar tasa ba. Saboda haka sai ya zama cewa zance mafi inganci shine duk matar da take da ramakon azumin watan Ramadan, to bai halatta a gare ta ta yi sittu Shawwal ba, bai halatta a gare ta ta yi sittu Shawwal ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan, wanda ya yi azumin watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bibiyar da azumi shida na Shawwal ga shi wannan Ramadan ɗin. Kaga duk mutumin da bai yi azumin watan Ramadan cikakke ba, to ka tabbatar da cewa azuminsa bai cika ba, kuma ba za a iya ƙirga shi a cikin wanda suka yi azumin watan Ramadan cikakke ba. Don haka lallai yana da kyau mu sani cewa wa dainullahi a haqqu bil qada, bashin Allah shine ya fi cancanta a biya. Saboda haka raguwa azumin watan Ramadan azumi ne wanda yake na wajibi, amma sittu Shawwal ba azumi ba ne wanda yake na wajibi. Don haka dole sai an ƙaddamar da wajibi kafin a yi ragowar. A cikin darasin da suka gabata mun fahimci cewa maziyi baya karya azumi. Mana duk lokacin da mace ta yi maziyi, to wannan abin da yake kanta shine kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, abin da yake kanta shine ta wanke gabanta sannan kuma ta sake alwala, saboda yana karya alwala. Idan kuma tana azumi ne, to shi ma azuminta bai karye ba, yana nan. Sai dai kamar yadda muka ce, kada kuma wannan ya sa a yi bishasha a je a dinga aikata abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba na alfasha da sauransu, saboda mazi baya karya azumi. Wannan yana nuna mana cewa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, amma bin hanyar da za ta kai zuwa ga sha'awa, wannan yana daga cikin abin da zai rage wa mutum lada, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mai azumi a cikin hadisul qudusi, wa yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, yana barin sha'awarsa da abincinsa saboda ni. Don haka ba za a iya kiran mutum cikakken mai azumi ba matuƙar yana bin hanyoyin da za su kai shi zuwa sha'awa ko kuma ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mun yi bayani akan matsala wacce take mai matuƙar mahimmanci, wato a sittu Shawwal. Ma'ana duk matar da za ta yi sittu Shawwal, to lallai ya wajaba ya zama cewa ta riga ta tabbatar da cewa ta kammala Ramadan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da haka a cikin hadisinsa. Sannan kuma maganar Nana Aisha da take cewa takan bar azumin watan Ramadan, takan ba azumin watan Ramadan bata rama shi ba har zuwa Sha'aban, wannan baya nuna cewa tana yin sittu Shawwal. Sannan kuma za mu fahimci cewa lallai duk lokacin da mace za ta rama azumi, to ya kamata ta nemi shawarar mijinta, saboda zai iya yiwa yana da buƙatarta. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala a darussa na gaba za mu ci gaba da bayanin wasu hukunce-hukuncen waɗanda suka shafi mata a cikin watan Ramadan. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu kasance da ku 'yan uwa mata a wasu darasan waɗanda za su zo nan gaba.
Mata a watan azumi mata, mata a watan azumi mata. Kui kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira. Da kusan me addinin ku ya tsara, da kusan me addinin ku ya tsara.